Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
A take Gidado ya kira waya ya sanar ga su sun iso. Minti 15 sai ga mota ta faka a gabansu. Mansura ce ta fito tana faɗin, "Oyoyo broza, barka da zuwa." Ta dubi Yasmin, "Sannu Yasmin, ashe dai burin iyayenmu zai cika." Yasmin ɗin bata gane abin da take nufi ba. Aka kwashe su a cikin motar suka isa masaukin Mansura. Bata taɓa yin nadama biyo masoyinta da ta yi ba. A cewar ta ma zama da masoyi ya fi komai daɗi. Don haka ba ta yi kewar gida ba bare iyayenta da ta baro. Tana ganin tarairaya daga Gidado da Mansura, don haka ba ta da damuwa. Tsayin sati guda ta soma bijirowa da Gidado batun ɗaurin aurensu. Ba ta taɓa zaton da akwai wata alaƙa tsakanin Gidado da Mansura ba. Da ta nemi a ɗaura musu auren, sai ce ta bari su ƙara hutawa tukunna. Ba ta ja ba ta yarda, sai dai abin da ke bata mamaki bai wuce yadda Gidado ke son ya same ta a macenta ba. Ta yi mamaki, in dai haka ne me zai sa ba za mu yi aure ba? Haka ne, amma ai ni zan aure ki, me abin hana ni kanki? Mu dai aure zai fi Gidado. To shikenan, ki bani lokaci. Ta bi shi da ido, wani irin lokaci kuma? Mansura ta dube shi ta ce, "Gidado, ina ga ka fito fili ka sanar da yarinyar nan ƙudurinmu na son ɗaukar fansar iyayenmu a kanta da ubanta." A ruɗe Yasmin ta dube ta, sai yanzu ta yi nadama biyo Gidado da irin wulaƙanta ubanta da ta yi. Haka ne yaya, amma ina ga ke kamata ki faɗa mata ta ji daga bakinki. Mansura ta dafa ka a faɗar Yasmin. Da farko zan ce da ke, Gidado da kika gani ƙanina ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Wataƙila kin samu labarin an taɓa sace ki kina jinjira, wata barar uwarki ta gudu da ke. Na san kin ji haka daga bakin Abi da uwarki. Ni da Gidado mun kasance ‘ya'ya na sarauta kamar ke. Mahaifinmu shine sarkin wannan garin na Baƙar Gada. Sarauta ce mai girma da daraja da ƙasaita. Amma kakanki ya yi mana baƙin tabo wanda ya sa muka lashe takwabin ɗaukar fansa. Mahaifinmu Sarki Tanko mai aikawa da sauran sarakuna su yi shiri zai shigo ƙasar sarakan da yake so su yi yaƙi. Idan ya yi nasara a kansu ya kame mutanen ƙasarsa su zamo bayan shi. Haka ya sa masarautarmu ta zamo babba da yawan barori, saboda idan ya ci ƙasar wani sarki da yaƙi sai ya mai da mutanen shi bayi. Don haka mahaifinmu ya aika wa da kakanki magatakardar zuwa yaƙi a ƙasarsa. Kakanki ya riƙe magatakardar ya ce ba zai koma ba. Sarki Tankon ya shirya yaƙin shi, to ya shigo ko yanzu a shirye yake. Kuma yana tabbatar mishi da in dai ya shigo ƙasar shi to tarihi zai manta kanshi. Sarki Tanko ya fusata, a take ya shirin yaƙi aka tunkari ƙasar ku. An gwabza yaƙi irin wanda Sarki Tanko bai taɓa yi ba. Kai masu sauraro, ko dai mun koma littafin yaƙi ne ba mu sani ba. Ok, na tuna, ashe fa muna ba da asalin tarihin iyayen Mansura ne. Lallai shekarun kan an jima lokacin ana yaƙi. Dan nima kai. An gwabza yaƙi irin wanda Sarki Tanko bai taɓa yi ba. A inda ya gane lallai kakanki ya fi ƙarfin shi, zai iya kuma nasara a kan shi. Ai kuwa sarki ya nasara a kan shi da jama'ar shi, inda har ta kai Sarki Tanko hancin shi ya kai ƙasa, wato ya mutu, inda kuma aka kashe mishi jama'a sosai. Daga ƙarshe sarki kakanki ya kama mahaifiyarmu da ni a lokacin ina 'yar shekara 1.5. Yayin da Gidado yake ciki wata 2, mahaifiyarmu ta zamo baiwa, ni ma na zamo baiwa har zuwa lokacin da ta haifo Gidado. Shi ma ya taso cikin bauta har zuwa lokacin da mahaifiyarmu ta koma ga Allah. Muka ci gaba da aikin bauta, inda kuma muka lashe takwabin ɗaukar fansa a kan zuri'arku ko ubanki ko kuma wani jigo naku. Tunda shi kakanki ya mutu, na kasance baiwa ga Abida, wato mahaifiyarki, inda ita Allah ya sa take da rabon haihuwa, yayin da sauran matan babu wacce ta taɓa ko da ɓatan wata. Har na fidda tsammani sai gashi Abida ta haife ki.
Wata sa'a kuma sai zamo ni ce mai kula da ke. Cikin sa'a kuma na yi nasarar guduwa da ke da nufin kashe ki. Sai dai ashe an baza mutane da hotuna na da ladar kuɗi masu tsoka, ban san wanda ya ganni ba har ya sanar aka kuma damƙe ni. Sai dai ban yarda an kai ni ga sarki ba, na sulale na gudu. Sai dai ke kin tsira. Ganin haka yasa na bar wa Giɗaɗo ragamar cika burin iyayenmu na ɗaukar fansa. Na samu labarin irin tsanar da kika yi wa Giɗaɗo. Har na fara tunanin to ko kin samu labarin shi ɗin jinin Sarki Tanko ne. Sai na gano a'a, halinki ne hakan. Sai gashi dare ɗaya kin faɗa komar Giɗaɗo, wato soyayya. A kullum bani da burin da ya wuce Giɗaɗo ya aure ki. Sai dai ina tunanin ta ina hakan zai yiwu. Sai gashi Allah ya kawo ki har ƙasar mu bayan kin tozarta mahaifinki. Kina tunanin da akwai ribar da zaki samu bayan kin tozarta iyaye? Babu, wallahi babu. Don haka kin zo maƙura, kuskuren da ba zai taɓa gyaruwa ba. Yasmin da idonta ke tsayar da hawaye ta dubi Giɗaɗo da Mansura ta ce, na shiga uku, da ma ban yi ba. Ashe yaudara ta kake, ba sona kake ba? Kashe ki ma za mu yi, ƙarshen yaudara. A'a, ba za a kashe ta a yanzu ba, sai ta yi bautar da muka yi musu. Mu ma za ta yi mana. Maganar aurenku kuma babu ita, amma kana da dama a kanta tun da baiwa ce. Idan kana da buƙatar ta, sai ka saka ta a ɗakinka, kai duk yadda kake so da ita kafin zuwan lokacin da nake ganin ya dace ta mutu. Ta zaro ido, ku yi min rai don Allah, wallahi ban san komai akan abin da aka yi muku ba. Zan sa mahaifina ya biya ku diyyar iyayenku. Bakin alƙalami ai ya bushe, rai ai bai fi rai ba, ran ma na iyaye. Don haka tashi ki soma aikin bauta. Tun daga wannan ranar Mansura take azabtar da ita marar misaltuwa. A cewarta ta yi wa iyayenta wadda ta fi wannan ɗin. To masu sauraro, mu koma gidan Nancy. Akwati 12 Dadi ya cika da kaya na gani na yabawa. Ya shigo da su gidan. Nancy ta dube shi ta ce, wai Alhajiji, da gaske kake auren Aliyu da 'yar aikin nan? Sosai ma kuwa, na rantse da Allah sai dai gidan nan ya kama da wuta mu ƙone ni da kai, amma ba zan yarda ba. 'Yar asali zai aura. Ya zuba mata ido, ke da wa za ku ƙona? Ni da kai, matuƙar ka dage akan auren nan. Haka kika ce? Sosai haka na ce, idan kuma ka masa to don Allah ka yi. To shikenan. Ya lodo akwatin a bayan mota inda abokan shi su biyar suka mara mishi baya suka ja suka bar gidan. Tsayin sati guda kunnen ta buɗe tana so ta ji inda wani zancen zai taso akan auren, sai dai bata ji komai ba, inda ta tabbatar maganar ta sha ruwa. Ta ja tsaki ta ce, ashe har yanzu da ƙwanjinta, amma Alhajiji ke rena ta. To daga yau za ta nuna mishi tana nan a Nancy ɗinta, ba wai canjawa ta yi ba. Sai dai mai sati da yin haka ta ji guda ayyururi a tsakar kanta. Baki buɗe take kallon mutanen da suke shigowa. Kar dai auren Aliyu aka ɗaura da Afra. Bata tsinke ba da lamarin ba sai da ta ga wata ƙunshe da lulluɓi. Wanda hakan ya tabbatar mata amarya ce, babu ko tantama auren aka ɗaura. Ta tashi da kanta ta nufi ɗakin Dadi, sai dai bata riske shi ba. Har ta juyo sai kuma ta ga ai ba za ta iya runtsawa ba, matuƙar ba dawowa yayi ba, ta ji abin da ke faruwa ba. Ta ja ta dake lamba har 11:30. Dadi ya dawo, kar dai sai da kana ce auren nan ya ɗauru. Kin gani dai barci nake ji, ki je sai da safe mu yi magana. To bari in faɗa maka, idan har da gaske auren aka ɗaura, to na rantse da Allah sai an warware shi. Ai ba namiji ba ko mace yanzu an daina yin auren dole, balle ɗan gata Aliyu. Na ji, ki je da safe ma yi magana. Kusan ido biyu ta kwana, washe gari sai ga Aliyu ya isko ta yana hawaye. Haba momi, me yasa na ce wa Dadi bana so bana so, amma sai da ya aura min ita? To na rantse da Allah sai ta gwammace uwarta bata haife ta ba. Fadila ta iso. Momi, wa na gani a ɗakin can kamar yarinyar nan Afra? Ita ce, wai babban yaya Dadi ya aurowa. Cewar Rumaisa. Tabɗi jam, lallai Dadi. To shi yayan aka gaya masa yana son ta? Yana son ta mana Fadila, in baya son ta ya nemi datse ta a ɗaki? Suka zuba mishi ido. Yawwa, dama kai nake jira ka yi min fashin baki akan yarinyar can. Idan har dai ni ce na haifi Aliyu, to ban yarda ya auri yarinyar can ba.
Dadi ya ce, "Ni kuma saboda kar mu ƙone yasa na bar aurawa Aliyu na aurawa kaina." Ta dube shi a razane saboda maganar, da ƙarfi ta daki ƙirjinta. "Ban ji abin da ka ce ba." Ya ce, "Na san kin ji, sai dai in sake maimaita miki. Tun da kin ce idan har na aurawa Aliyu Afra za mu ƙone ni da ke. Shi yasa na bar batun Aliyu gudun ƙonewa, sai ni na maye gurbin shi. Don haka ga amanar Afra nan na baki. Da fatan hankalinki zai kwanta. Aliyu kuma ki zaɓo masa matar da kike ganin ya dace ya aura. Zan yi mishi komai." Yana gama faɗin haka ya juya ya bar gidan. Ta ɗora hannu a ka tana faɗin, "Na shiga uku, ni Alhajiji zai yi wa kishiya? Ahab, ba sai da na ce Daɗi son ta yake ba aka ƙaryata ni?" Cewar Rumaisa, "Da gaske Daɗi yake ko wasa?" "Wasan ubanka, duk ba kai ka jawo min ba." Sai kuma ta rushe da kuka, da sauri ta nufi ɗaki. Fadila da Rumaisa suka bi ta da kallo kafin su kalli juna ita da Rumaisa. Suka tafa. "Wai momi, ba dai kishi ne yasa take kuka ba?" "Yaushe ne mana, aiko in har haka ne na rantse da Allah ruwa ma sai ya gagari 'yar ƙauyen can sha a gidan nan. Da mu za a yi kishin ba da momi ba." Karab sai a kunnen Daɗi da ya shigo kawo wa baƙi abin karin kumallo. Ya dubi Rumaisa ya ce, "Da ku za a yi kishi? A ina? Ba dai a gidana ba ko?" Ta ƙasa da kanta. "To buɗe kunnen ki ji, ba zan bar ku a gidana ba har ku samu dama yi wa matata rashin mutunci ba don kuna taƙamar an yi wa uwarku kishiya. Na ba ku sati ɗaya kowacce ta fiddo min mijin da take so in yi mata aure. Idan ba haka ba kuwa ni ina da wanda zan bai wa kowaccen ku." Cikinsu ya ɗori ruwa da jin abin da ya faɗa. Rumaisa ta soma hawaye ta nufi momi. "Momi, wai kin ji da aure zai yi mana har yana ba mu sati ɗaya? Wallahi ni dai babu inda zan je." Nasu ta zaro ido. "Aure? Na ga ta kaina, me ke shirin faruwa da ni ne? Don Allah momi ki hana shi. Ni dai wallahi karatu zan yi. Idan aka yi min aure yanzu ai an cuce ni." "To sai me idan an cuce ki? Matuƙar ba ku yarda da abin da nace ba to na rantse da Allah. Idan ma uwarku ce take zuga ku to duk zan watsa ku waje ku bar min gidana. Ni da ku shege kafasa." Ya juya yana bambamin faɗa. Jikin Nancy ya yi sanyi. Lallai ta taka a hankali, in ko ba haka ba to ko shakka zai watsa ta wajen. Lallai duk abin da ya baka tsoro wata rana sai ya baka tausayi. Wai Alhajiji ne ke faɗa mata haka da bakin shi. Sai ta fasa kuka yayin da Fadila da Rumaisa suka taya ta. Sai da suka yi kukan suka gama sannan ta dube su ta ce, "Ku yi haƙuri, kun ga dai abin da ya ce. Mai saurayi ta kawo, wadda ba ta da shi ta yi haƙuri da zaɓin shi, ni ma dole zan bi duk abin da ya ce matuƙar ina son zaman lafiya." Tuma sauraro, mu koma gidan sarauta. Wayarta ta ɗauki tsuwa, da sauri ta jawo ta ta duba. Wayan lamba ta gani, a take gabanta ya rikito. Can tsayin wasu shekaru an kira ta da ɓoyayyen lamba, sai gashi yanzu ma an kuma. A take zuciyarta ta sanar da ita ba kowa bane face Mansura. Da azama ta ɗaga wayar. "Abida, barka da yau. Yauwa, wake a layi?" "Mansura ce ta bugo ta yi miki mugun albishir." "Kar dai ki ce min ke kika sake sace Yasmin a karo na biyu. Wai ke me kike nufi da ni ne?" "Yanzu ko zan faɗa miki Abida matar sarki. Sai dai ina so in faɗa miki ‘yarki ba satar ta na yi ba kamar yadda na yi a baya. A yanzu ita ta zo da ƙafarta. Ina so ki saurare ni da kyau, ki ji abin da zan faɗa miki, duk da zan baki abin a gurguje don bani da kuɗi sosai a wayata. ‘Yarki tana tare da mu saboda son ɗan uwana Giɗaɗo da ya rufe mata ido da har ta zaɓe shi fiye da ku. Don haka ina so ki tambayi mijinki ya baki labarin Sarki Tanko wanda ya zama ubanmu. Na san idan ya faɗa miki za ki fahimci abin da nake so ki fahimta. Abu ɗaya da zan ce miki shine bautar da muka yi muku ni da Giɗaɗo, to ‘yarku tana nan tana fanshewa domin ku tuni na mai da ita baiwa kafin in kashe ta, kamar yadda uban mijinki ya kashe min iyaye ya kuma mai da mu bayi mu da uwarmu. Don haka sai an jima." Dip ta datsa wayar. Da sauri Abida ta nufi sashen mai martaba ta sanar da shi abin da Mansura ta faɗa mata. Na wai ko ya san Sarki Tanko na Baƙar Gada? Ya dube ta ya ce, "Sosai ma na san tarihin shi, sai dai ni ban san shi ba." Ta ce, "To ba ni labarin shi da alaƙa da ke tsakaninku da har suke bibiyarka da zuri'arka."
Na samu labarin yaƙin da suka yi da mahaifina wanda babana ya yi nasara a kan shi har ya kashe shi. Ya zayyana mata iya abin da ya sani. Ta ce, to ko tana daga cikin zuri'ar shi Tankon, shi yasa take son ɗaukar fansa akan Yasmin. Sarki ce, au, Yasmin ɗin ma tana hannunsu ne? Eh, ta ce wai shi Gidaɗon ta bi, ashe ɗan uwan Mansura ne. Abin ma dai haɗin baki ne. Yanzu mai abin yi? Ya dube ta ce, babu wani abun da zan yi, ba ta zaɓi bin saurayi don ta tozarta ni ba, to ga inda ta zai ƙare. Babu wani abu da zan yi a kai. Ni ba ta cuce ni ba, kanta ta cuta. Yanzu da ta tsaya an aura mata Yasir, hakan za ta faru da ita ne? Su yadda za su yi da ita ruwansu ne, su kashe ta ruwansu ne, su yafe mata kuma ruwansu ne. Ko da Allah zai sa ta yi nisan kwana, to babu ni babu ita. Na tsame ta a sawun ‘yar da na haifa, tun da haihuwarta ba ta yi min rana ba. Abida ta fasa kuka, shikenan, shikenan, an shiga tsakaninku an raba ku. Na shiga uku na lalace, ta fita tana rusa kuka. Yanzu me abin yi a gare ta? Ya za ta yi? To masu sauraro, mu koma garin Baƙar Gada inda Yasmin take. Ukuba da bauta da tsanani su ne abin da ake gana mata. A kullum sai sun turza da Gidaɗo akan son haƙe mata, amma har yau Allah bai sa ya nasara a kanta ba. Sai dai ya san duk tsalanta sai ya yi nasara a kanta. A kullum suka samu aiki mai wahala irin sharar katon fili ko fasa dutse ko aske bishiyoyi su bata a zuwan aikin bauta. Don haka yau ma aka bata aiki na janyo ruwa a cikin wata mitsitsiyar rijiya mai zurfi a zuwan ta cika manyan duro-duro. Ta ja ruwa har ƙarfinta ya ƙare, ta zauna tana hutawa. Sai kuma tunaninta ya bata shin ba za ta jarraba guduwa ba tunda ta ga hanya? Sai dai ta san akwai ido a kanta, amma ya zama dole ta jarraba sa'arta. Aiko cikin kwana 5 ta samu zakara ya bata cara ta sulale. Sai dai babu kuɗi a wurinta, shine kawai matsalar da ta kawo mata tarnaƙi. Tsoronta ɗaya kar a biyo sawunta. Sai dai ta yanke shawarar neman taimako daga wanda ya ga Allah ya ga Annabi. Ta soma neman taimakon, ta ɗan samu kuɗin, sai kuma ta dubi yatsun hannunta wanda ke ɗauke da zoben zinare guda biyu. Daɗi ya kama ta, ta nemi masu siye, aka siya, aka ba ta kuɗinta. Da azamarta ta yanki tikitin jirgi ta biya zuwa gida. Jirgin ya dira daidai da magariba, don haka ta nemi hanyar gida. Sai dai me a kan idon Malam Dabo. Minal ya faɗa da ƙarfi. Jin ya kira ta da wannan sunan ya sa ta dube shi. Ya yi caraf da hannunta. Allah na gode maka, ashe Minal ɗina za ta dawo gare ni. Baki buɗe take kallon shi. Kai malam, sake ni mana. Ya ce, ‘yar baba, in sake ki fa kika ce. Ba sunana ‘yar baba ba, ka je ka nemi ‘yarka. Rigima ta nemi yin sama inda har aka taru a kansu. Waɗanda suka san Malam Dabo da ‘yar shi Minal suka gaskata cewa ‘yar shi ce ta samu taɓuwa tunda har ta manta da shi. Hannunta riƙe a nashi ya nufi gida, yayin da Sa'a ta cika da mamaki, lallai ‘yar tasu ta yi gamo kuma an haukatar da ita. Sai ta fasa kuka. Kaga irin ta ko malam? Sai da nace ka bar aiki da rauhanan nan, yanzu don Allah mai gari ya waya. Gashi nan sun haukata mana yarinya har tana mancewa da mu. Yayi shiru yana nazarin batun Sa'a. Ko shakka babu duk mai aiki da rauhanai to ƙarshe su haukata shi ko su haukata wani nashi. Sai gashi sun taɓa mishi ‘yar shi tilo. Da sauri ya tashi ya ɗauko kayan aiki da nufin dawo da hankali Minal ɗin tashi. Hayaƙi da magunguna duk Yasmin ta sha su bayan ta kuma sanar da su ba fa ita ce Minal ba a karo na barkatai. Don haka bai saurare ta ba tunda ba a hayyacinta take ba. Sai ma kasawa da tsarewa da yi ba zai bari ta matsa ko nan da can ba. Magani ko tamkar ƙwanƙwaman duniya a kanta suka sauka saboda haɗiyar magani, inda shi kuma ya dage da banka mata maganin sai ya ga ƙwal uwar daka a kan ‘yar shi. Thomas Soro, mu koma gidan Abdallah. Ta turo ta da ƙarfi daga cikin keken guragun. Kai ni dai Talatu tawa ta same ni, wallahi na gaji. Ina dalili don kin samu ina kulawa da ke maimakon abu ya sauƙi. A'a, sai ƙara lanƙwashewa kike, wai ke baki iya yin komai. To ba zan ci kashinki ba, ai ba uwata ba ce ke. Ta faɗa tana ranƙwashin kan innar. Haka kawai don ina auren ɗanki sai aka ce in ji da hidimar shi, in ji da ta 'ya'yan shi.
Duk da haka ba za a tausaya min ba sai an jona min ke don an ga ina yi miki komai. Kullum sai sake lalata ɓara kike. To wallahi na gaji, ba zan iya ba. Idan shi zai zauna ya yi miki abin da nake yi ɗin, to bismillah. Ina ta dube ta ba tare da ta tanka ba. Ƙarshen rashin mutunci tana ganin shi ga Talatu. Har ta soma da damar yin abin da ta yi. Don ta san tabbas Abdallah haƙuri yake da halinta. Ita kuma ga yadda Allah ya da ita. Ba hannu ba ƙafa. Sashi ɗaya ya bar aiki duk da gashin ƙashin da ake kai tana jin daɗin shi. Talatu ta fita sabgarta. Tunda ta ingizo keken bata ƙara bi ta kanta ba. Har rana ta iske ta ta soma zufa, amma bata kula ba. Ita kuma tana tsoron ta ce mata ta maido da ita inuwa gudun ta balbale ta da masifa. Ga bayan gari ya kama ta inda bisa dole ta yi shi a nan. Sai da ta gama abincin rana ta zuba mata ta nufo ta tun kafin ta iso ta soma jiyo ɗoyi. Ke me zan gani haka? Ba dai tutu kika yi min ba. Na shiga uku na kasa fita. Ki haƙuri wallahi kubce min yayi. Yo yarinya ce ke ƙarama da za ki yi min kashin zaune? To sam wallahi ba zan ɗauka ba. Kin ji yadda gidan ya ɗume? Wannan bala'in har ina. Ta fizgi keken har innar ta yi shirin faɗuwa ta ci gaba da kwara mata ruwa da nufin wai wanke mata kashi. Sai da ta jiƙe ta sharkaf. Kana ta turo ta tana sababi. In dai haka za ki riƙa yi to ban jin wahala. In je in iske Amina ta zo ta yi jinyarki don ita ce wannan wahalar ta duba. Ta ɗauki kwanon abincin ta miƙa mata. Gashi nan ko shi ma sai na baki a baki tun da kin dawo yarinya ƙarama. Ta kaɗa kanta, a'a ba sai an bani ba. Ta soma cin abincin wanda rabi kan biyo gefen bakinta yana zubewa. O ni Talatu ina ganin taɓara. Wai mai gida da kukan tsarki. Abincin ma sai an koya miki da zaki ci shi? Kai ni dai ai shi kenan wahala ta aure ni daga wannan sai wannan. To gaskiya ba zan iya ba. Sai dai shi ɗan naki da kike takamar mai kuɗi ne ya ɗauko miki mai kula da ke. Ni kuma idan har sai na kula da ke aure na zai miƙe to sai dai a sake ni. Ni ban taɓa ganin aure mai wahala irin nawa ba. Haka ta yi ta mita har Abdullah ya dawo ya iso ɗakinta. Sannu inna, ya jikin? Alhamdulillahi na ji sauƙi. Ya aje mata ledar da ya kawo mata, ƙwai da sauran kayan gina jiki. Ya soma matsa mata hannu da ƙafa saboda an ce a riƙa matsa mata su. Sai ganin hawaye yayi na bin idonta. Subhanallahi, inna me ke faruwa? Babu komai. A'a inna, kar ki ɓoye min don Allah, hala Talatu ce. A'a ina so dai ka maida ni gidanku na can inda na baro. A'a inna, kina cikin wannan halin kuma za ki koma inda babu kowa? Eh, ai Allah na tare da ni. Ko bata faɗa mishi jigon matsalar ba, ya san Talatu ce. Don haka ya buɗe murya yana kwaɗa mata kira. Talatu, Talatu, ke Talatu, a'a rabu da ita. Ban ce ka ce mata komai ba, ni babu abin da ta yi min. Talatu ta iso tana yamutsa fuska. Gani malam makaho, me kuma zan yi? Ki je abinki kawai, cewar inna da ba ta son a tona komai. To tun da kin ce in sauya miki wuri, bari in ki inda na tabbatar ba za ki kuka ba. To kai ni. Kai Allah dai ya raka taki gona, na huta da jidali, wai tallar turmi. Allah ya yanka wani ko wata kazar wahala, ni dai na gama tsigetawa. Kai har na soma tausaya wani wanda wahalan nan ta haura na tsaka. Suna jin tana maganganunta har suka fice. Bai zame ko ina da ita ba sai sabon gidan shi inda ya aje Sadiya. Ina ne kuma nan Abdullah? Ina ta tambaye shi ya ce, inna ki gafarce ni akan abin da na yi miki. Na daɗe da mai da aure na da Sadiya shine na kawo ta na. Yanzu kuma na kawo ki don na san za ta kula da ke sosai. Baka yi min laifi ba, hakan shi ya fi. Don na daɗe da gane zaɓen tumun dare ne maka. Mu je in roƙi Sadiya gafarar abin da na yi mata. Suka shiga ta iska Sadiya ta zama wata hamshakiya saboda jarin da Abdallah ya bata. Tana juyawa, tana kuma samu sosai. Ya salam. Inna haka jikin yayi tsanani? Ta karɓe ta babu kyama, ta bata ruwa mai sanyi da abinci ta soma bata a baki saboda ta ga hannunta na rawa. Ta shirya ta tsaf aka ware mata ɗaki guda. Cikin kwana biyu Sadiya ta zage da kula da inna, tana matsa mata hannu, ta riƙo hannunta ta riƙe a nata. Da wani ido zan dube ki? Anya ko na cancanci yafiyarki? Ta rufe mata baki, kar ki ce komai inna, wallahi ban riƙe ki ba sai dai a kiyaye gaba. Ki haƙuri Sadiya, na cutar da ke, me yiwa Alhakinki ne ya maida ni haka, amma na gode Allah da ya ara min rai har muka sadu. Dubi yaranku har biyar. Gashi yau an waye gari wadda na riƙa abin suna ita ce ke gallaza min. Ashe ke za ki taimake ni. Tabbas Allah shi ne mafi sanin wanda zai yi maka rana ko a cikin ɗiyanka. Na so a ce a nan gidan nake aka yi wa yarinyar nan aure, wato Afra. Saboda Talatu babu wani abun ku zo mu gani da ta yi. Sai dai babu komai, Allah ya ba su zaman lafiya. Amin ya Allah, inna ke kuma Allah ya baki lafiya don hasken ma'aikin Allah. Amin. To masu sauraro, mu koma ɓangaren Falmata da Nancy. Nancy, wai ya na ji ki shiru ne? Ina so ki zo ki fesa min labari da ɗumi-ɗumin shi. Falmata, ai Nancy tana nan ta ga ta kanta. Ba ki da labarin Alhajiji ya auro yarinya ɗanya shakaf? Na shiga uku ne Falmata. Garin yaya Nancy? Garin ƙaddara, kuma ko kin san 'yar aikin gidan ce? Lallai duniya mai yayi. Nancy ke ce da kishiya a gida? Ke dai bari, kuma ya tsiro min da dokokin da suka fi ƙarfina. Sai dai dole nake bi saboda babu yadda zan yi. Yanzu haka ya saka ranar auren su Fadila nan da sati 2 zai aurar da su. Ni saboda na rasa abin yi yasa har yanzu bana hayyacina. Shi yasa ban faɗa miki ba. Wani ci gaba aka samu ne ta ɓangaren ki? Ai ina jin ɗan ta'addan nan da kika sa aiki can wata uwa duniya ya je yadda Yasmin. Sai aka yi sa'a dama akwai masu farautar neman ta. Yanzu haka tana wurinsu har sun kira uwarta sun sanar da ita. Wai ashe ita wadda ta taɓa sace ta, ashe ubanta sarki ne. Yaƙi ya haɗa shi da uban sarkin mijina. Shi ne ya ci shi da yaƙin har ya mai da matar shi da ‘yar shi bayi. Shi ne suke son ɗaukar fansar. To in taƙaice miki bayani, suna can za su fille mata kai. Nancy ta ce, to ke kam da sauƙi tunda kin yi nasara a naki aikin. Ni kam ina ga sa'ata ta ƙare tunda har Alhajiji yayo min kishiya, don na yi sa'a ba ta da ɗaukar kai. Yo kishiyar har wata gwana ce akwai in ban da abinki Nancy? Eh, akwai ta kirki. Eh lallai na yarda kin yi sanyi. To sai an jima don hirar ta soma gimsata. Dip ta datsa wayar. Sati 2 Dadi ya ɗaura auren su Rumaisa da Fadila, aka kwashe su aka mika su a gidajen mazansu da ya zaɓa musu. Gida ya yi saura daga Nancy sai Afra da Aliyu, wanda ya fi kowa jin haushin abin da daɗin ya yi na auren Afra. Gashi ya gindaya mishi dokar gaida Afrar, wai uwar shi ce tunda ta aure shi. Ko ba ta so yana gaida ta, ita kuma ba ta so yana gaida ta saboda ya girme ta. Ba don komai ya sa ba ta wasa da ubanta ba. Da ya sanar da ita shi uban riƙonta shi ke son aurenta, ganin yadda ya ɗauke ta ɗiya bai ma taɓa bambanta ta da su Fadila ba. Aiko da kunya ta ce ba ta son shi. Bayan haka kuma ta auna shi ba shi da wani aibu wanda zai hana ta auren shi. Matsala ɗaya ma da aka so samu shine matar shi ‘yar izgili ce, amma da ta tuna babu komai a ranta game da ita sai ta basar. Don haka ko a yanzu da take matar gida ita ke aiki, ko da ranar girkin nan su ɗin duk wani abu babu abin da ta fasa. Duk da shi mai gidan ya ce ta bari zai sama musu masu aiki, amma ta ce ya bari za ta yi duk abin da ta saba. Ganin bai nuna bambanci a tsakaninsu ya sa Nancy ya sa ta gane ashe macen da bata yarda da kanta ba ita ce ke gudun kishiya. Kuma ma kishiyan nan ai Allah ne ya yi umarnin a yi ta. To idan haka ne duk wanda ya ce ba za a yi mishi ita ba, kenan zai yi fito na fito da Ubangiji. Da sauri ta yi istighfari, don haka ta kore komai daga ranta, ta ɗaura aniyar kyautata wa mijinta da zama abokiyar zamanta da zuciya ɗaya. Cikin wata ɗaya tal in ka ga zamansu abin zai baka mamaki. Afra na ba ta girmanta don har gobe ba ta bar kiranta da momi ba. Ita ganin ta ɗauke ta uwa yasa ta rungume ta suka ba wa juna girma da salama. Sai yanzu take ganin wautarta da ta yi sake. Ai shi namiji babu abin da ya fi buƙata ga matar shi face ta rairaya. Da mata za su gane da ta ce musu su riƙe mazajensu tamkar jarirai. Duk da ake cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, ba su goya shi ɗin ba. Su daure su jarraba goya shi za su gane babu abin da ya fi goya miji daɗi. Don ta goya shi ta ga martabar da ta kuma samu. Don haka ta ɗaura ɗamarar riƙe mijinta gam tamkar ƙwai sabon nashi. To fa kun ji fa masu sauraro, kuma ku dage ku damƙe mazajenku a hannu. Kar ku yarda idonsu ya kai kan wasu. Marubuciyar littafin 'yar gidan iko ta ce, ato don nema 'yar gidan iko na damƙe nawa. To masu sauraro, mu koma ɓangaren wanda aka biya shi kuɗi ya kashe Yasmin.
Shi kuma ya ɗauki Minal 'yar Malam Dabo, a tunaninsa Yasmin ya ɗauka. Motar ta sheƙo a guje tamkar za ta tashi sama. Akan idon shi motar ta faka, suka jawo yarinyar suka jefa ta cikin ruwan mai kama da maliya saboda zurfi. Suka ja motarsu suka bar wurin. Da yake gwani ne a iya ruwa, a take ya yi sufa cikin ruwan don ceton rayuwarta. Cikin sa'a ya ɗauko ta inda har ta soma haɗiyar ruwa. Ya dube ta, "Me kika yi musu haka?" A gajiye ta ce, "Wallahi ban san su ba. Kawai ina cikin tafiya na ga sun jawo ni, suka kawo ni suka wurga ni cikin ruwan." "Za ki iya komawa gidanku?" "A'a, ban san inda muke ba a yanzu." "Wane wuri kike?" "Unguwar Marmara." "To mu je in saka ki a mota." Suka taho har ya saka ta a motar, sai ga kamar zai fi dacewa ya raka ta gudun abin da zai je ya dawo. Ya shiga motar suka iso har ƙofar gidansu. Ya yi sallama da Malam Dabo, ya fito ya yi arba da Mina. Ta yi saurin isa gare shi ta riƙe hannun shi. Sai yanzu ya yarda wannan ita ce Minal ɗin shi. Al'adar ta kenan ta riƙo hannun shi ko ta shige jikin shi, akasin wadda yake tsare da ita da ko kallon shi ba ta faye yi ba. "Minal, ina kika shiga?" "Baba, wasu ne suka ɗauke ni a motarsu suka ɓoye ni. Kaga wanda ya tsamo ni daga cikin ruwan da suka jefa ni." Ya dubi saurayin, "Sannu ɗan samari kaji, na gode kaji, Allah ya biya ka." "A'a, babu komai." Suka yi musabaha, ya juya ya bar wurin. Suka shiga cikin gida inda Sa'a ta zuba musu ido. "Malam, wannan ita ce Minal ɗinmu," ta faɗa tana kallon Minal ɗin da Yasmin. "To amma wace ce wannan?" Suka dubi Yasmin. "Yarinya, wace ce ke?" "Sunana Yasmin, 'yar gidan Sarki Abdurrahman." A ruɗe suke kallonta. Malam Dabo ya ce, "'Yar wurin Abida ce ke?" Ta gyaɗa kanta, gaban shi ya rikito ya faɗo. A take al'amarin ya dawo mishi tamkar a faifan majigi. Ko shakka Yasmin ai babu tambaya. Da sauri ya tusa Yasmin a gaba zuwa gidan sarki, kamar daga sama Falmata ta gansu. Tsoro ya kama ta, a ruɗe ta koma sashenta. Jakadiya ta Malam Dabo iso ga mai martaba. Ko da sarki ya ga Malam Dabo da Yasmin, ya maza ya haɗa rai. Malam Dabo ya gaisuwa tun kafin ya ce wani abu, sarki ya tambaye shi, "Waye kai, menene haɗinka da yarinyar nan?"
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.